Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta hanyar da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su an wayoyinku a kan kari. Suleiman, matashin da ya auri Baturiyan nan yar shekara 47 yayin da yake da shekara 27, ya sake bayyana da wasu sababbin fotuna inda mutane ke ta kace na ce don ya nuna mutane yana tare da Baturiyar har wannan lokaci. Sai dai wata majiya tana nuna cewa Suleiman ɗin yana nan a wato ƙasar Najeriya. Wannan fotuna ne wadda ya wallafa kuma ya nuna wa duniya cewar yana tare da ita. Majiyar kuma da suke bayanin cewar a yana nan a Najeriya. Wai ƙarancin kuɗi na jirgi shi ya hana shi tafiya. To wai dama abun tambayan a nan shine, da suka yi auren ba su tafi ba ne, ko kuma barin ɗaya aka yi a nan? Wannan dai abu ne cece kucen da mutane ke yi. Kuma dai menene, Suleiman dai majiya mai ƙarfi na nuna cewar yana nan. Za mu ci gaba da bibiya domin faɗaɗa bincike mu gano cewar yana Najeriya ko kuma dai yana Amerikan tare da matar tasa Baturiya. Yayin da mutane ke ta cewa ai sun jima da rabuwa domin shi yana Najeriya, ita tana Amerika. Kasancewar akwai auren a tsakaninsu amma ba sa rayuwa wuri guda. To kusan mutane abin da bai dame ka shi kake kai kanka. To kuma dai menene, kamar yadda na faɗa a baya, za mu faɗaɗa bincike domin gano asalin gaskiyan al'amarin. Shin yana tare da Baturiyar nasa a can Amerika, ko kuma ita tana can Amerikan yana nan gida Najeriya? Za mu tabbatar da hakan da kuma faruwar al'amarin da kuma yadda ake yaɗa jita-jitan. Za mu tantance asalin gaskiyar al'amarin. Kana mu an muku shi, mu kuma suburbuɗo muku domin samun wato gamsassun bayanai da kuma hujjojin da za su tabbatar da hakan ko kuma akasin hakan. A shirinmu na gaba idan Allah nuna mana, daga nan kafarmu, tasharmu Muryar Arewa TV. Muna godiya.